Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi masa lakabi da nagari na kowa, mun samu nasarar wato kama waɗannan ɓata gari. Waɗannan da kuke gani, na farko gashi nan mun kama shi, wato ga kebul nan a hannunsa, wanda ya ɗauki haya mai wannan babur ɗin ya ɗauke shi, suna cikin tafiya ya yi ƙoƙarin ya samar wannan kebul a wuyansa ya kashe shi, wanda Allah ya ba mu nasara a wannan ƙoƙari da ya yi aka kama shi. Haka zalika wannan ma gashi mun kamo shi tare da wato taimakon 'yan bijilante da suke garin Bichi. Gashi nan ya samu mutane guda biyu, ya yanki ɗaya a ka da wannan wukar da kuke gani ga ta nan da jini a jiki, sannan ya yanki ɗaya kuma a wuya, ita ma ya kwaci waɗannan wayoyin nasu guda biyu, sannan muka kama shi da wannan kayan maye. To yanzu dai ga su duka, za ku ji daga wato bakin su. Me sunanka?
Sunana Ibnu.
Da ƙarfi.
Sunana Ibnu.
Ibnuwa?
Ibnu Sha'ibu.
Shekarunka nawa?
35.
To wannan abin da muke gani a hannunka, wannan menene?
Kebur ne.
Na?
Kebur ne.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, laifin me kai?
Wannan babur na ɗauko daga Tudun Wulli zuwa 'Yan Gwarzo. Sakamakon na ce kai ni 'Yan Gwarzo wajen wani wasa da ake, mun je mun dawo, na ƙoƙarin in same wannan kebur ɗin ya su in ture shi in ɗauke mahin ɗin nan.
To kai kuma kana ji na?
Ina jin ka.
Me sunanka?
Mukutar Haladu.
Na?
Mukutar Haladu.
Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
A Bichi.
To da me da me kake sha?
Ina shan taba, ina yin sigari, ina yin shalisho.
Wace irin taba?
Wiwi.
To wannan wuka da nake gani da jini ga ta nan, ta waye?
Tawa ce.
To ga ka kuma da waɗannan wayoyi da sholisho a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, laifin me kai?
Wasu ne suna kwance, na je na ɗaukan musu waya, suka riƙe ni, na bubbuga mai, na yayyanke da wuƙa.
A ina da ina ka yanke su?
Na yanke aka da fuska da gefen ciki.
Mutane nawa ne ka yanka?
Mutum ɗaya na yanka.
Ɗayan fa?
Ban yanke shi ba.
To yanzu kai wannan abin da kai, irin wannan ta'addancin da kake, ka kai shekaru nawa kana yi?
Wallahi wannan shine farko, ban taɓa ba, ba a taɓa samuna da shi ba, kuma ba zan ƙara ba.
Ha, ba za a ƙara ba?
Ba zan ƙara ba.
To ai yawancin ku dama da yake haka kuke, wai ba ku cewa ba za ku ƙara ba sai an kama ku. Yanzu me shawara ka ga matasa irin ku masu wannan hauka?
Gaskiya ya kamata duk wani mai shaye-shaye ya daina, ba abin alheri ba ne, saboda shaye-shaye shi yake sa mutum ya abu ba a cikin hayyacinsa ba, kuma daga baya ya zo ya yi abin da na sani.
To alhamdulillahi, yanzu dai waɗanda ya yanka su mutum biyu ne wanda an kai su asibiti, ana nan kuma suna jinya. Haka zalika waɗannan da kuke ganin su yanzu haka, kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'umma suka yi masa lakabi da nagari na kowa, ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda ya ba da umarnin a gudanar da bincike na kwakwaf tare da kamo duk wasu irin ɓata gari da suke haɗuwa da su suke wannan ta'addanci. To al'umma ana kula sosai, musamman masu acaɓa da babura ko a sau, ku kula da suwaye passengers ɗin da kuke ɗauka. Yadda muka ja hankalin masu hawa, su kansu masu hawa babur ɗin a dai sau da wannan babura, akan cewa su kula da waye masu ja ɗin, to ana kula kuma da suwa za ku ɗauka. Yawanci akwai waɗanda su kuma da niyyar su muku ƙwace ma suke hawan abin hawan naku, ko babur ko kuma a dai sau. Ku kula da su, in kun ga alamun ba ku aminta da su ba, ko kuma kun ga alamun ɓata gari ne, kar ma ku ɗauke su, wato don gudun faruwar irin waɗannan abubuwa. Saboda haka al'ummar wannan jiha muna godiya, kowane lokaci kuna ba mu gudunmawa tare da ba mu bayanai. Waɗanda suka taimaka na kama wani daga cikin waɗannan su ma muna yi musu godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Idan akwai wani korafi ko wani motsi ko wani hanzari da aka ba a yarda da shi ba, a yi ƙoƙarin kiran mu ta lambar waya kamar haka: 08032419754 da kuma 08123821575. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharri irin waɗannan ɓata gari.